Yarda da ni masoyiyata, in kika bar ni zan wahalta. Ke na sakar a zuciyata, me zan ce wasu babu komai. Ƙaunar ki ta yi mun komai, son ki a zuci ke ƙara maimai. Yarda da ni ɗiyar Fulani, me kunya zo ki kula ni. Sanda nake yake tsumani, ko kin laifi gare ni ba ni gani. Shanawa zan yi so da ƙauna, inda zuciya babu ƙuna. Da zuciya ta aminta ke ce tawa, na so ki kawai shi ya zama dacewa. Ke na kira sarauniyar 'yan mata, ni ke zana wa duk manufata. San ki a zuci ke ƙara maimai, yarda da ni ɗiyar Fulani.
Da farko za a gaya masu kallon ka sunanka.
Sunana Saifullahi Shanawan Waƙa.
Me ya baka sha'awa kake harkar waƙa?
Eh to, abin da ya bani sha'awa nake harkar waƙa, ka san ita harkar waƙa kamar wata faɗakarwa ce, kamar wani wa'azantarwa ne. Sabida haka na yi sha'awar shiga harkar waƙa kai tsaye. Kuma ban shige ta kai tsaye ba sai da na tambayi izini a wajen iyayena, suka ce eh, gaskiya sun amince in je.
Aƙalla ba ƙasar waƙoƙinka za su kai kimanin guda nawa?
Za su kai kamar 30 kuma wajen da biyar ma zan ce kawai.
Waƙarka ta kai kimanin guda 30, masu kallon ka za su zo ka gaya musu sunayensu ɗaya bayan ɗaya guda 30.
To fa. To ko da dai ban faɗi guda 30 ɗin ba, zan faɗi wasu daga ciki, sabida ka shikenan ba wai tsaya ake ba a ce wai dole sai an wannan ko kuwa sai dai a
Faɗi rabi tunda ka ce 30, za muna da 15 kenan a gunka.
Ai ɗan jarida, to shikenan, bari mu faɗi rabi.
Number one, ko kuma in ce lamba ɗaya.
Lamba ɗaya ita ce Yarda da Ni.
Two.
Lamba two ita ce Gangar Hafi Sallah.
Three.
Maza Jiran Maza.
Four.
Ni da Ke.
Five.
Gangar Aure.
Six.
Six ita ce Jani Muje.
Seven.
Adashen So.
Eight.
Gangar Sheɗan.
Nine.
Ilimin Duniya.
10.
Ilimi a Rayuwa.
Ka faɗi guda 10.
Eh.
To yanzu za mu so ka ɗan rera mana amshi na cikin ilimin rayuwar kafin mu da kan gangar sheɗan.
Eh to, haka ne, gaskiya ne ɗan jarida. To ita ilimin rayuwa amshin ta ina ga ce. Na yi ilimi a rayuwa na wuce a ce da ni kai. Mun so sai ilimi ne gamsarwa. To ita ka ji ainihin amshin ta.
To saura gangar sheɗan.
To ita gangar sheɗan an yi ta ne akan kai nazari kada ka sake wa a na zama abin yabo, gangar sheɗan ni dai ba za na buga ba. To ita ka ji ainihin amshin ta.
To masu kallon ka suna bin ka bashin guda biyar, muna jin ka.
Ok, har su guda biyar ɗin, to sai Jani Muje.
Ka faɗe ta.
Eh, amma ok, wai sunayen
Cikon biyar ɗin da zaka cika she mana.
Eh, ɗan jarida, haka yake, bari in faɗi, na zata wai amshin.
A'a, ɗora mana za ka yi a cikin gombin da ka faɗa saura biyar.
Yauwa, akwai 'Yar Budurwa.
Ya amshin ta yake?
Yauwa. Maryama juyo 'yar budurwa, da sanki nake kwana na tashi, idan na rasa ki ko zan yi kuka, Zainaba tallafa mai sanki. Ita ka ji yadda amshin ta yake.
To. Ta 12.
Ta 12? Ta 12 ita ce Gobe da Labari.
Muna jin ka, amshinta.
To. Gobe da labari na idan na rasa ki Maryama za na zubar da hawaye na, gobe da labari.
14.
Yawwa.
13.
Yawwa. 13 ita ce Rawar Gani.
To 14.
14 ita ce Hafiz, wannan akwai, ka san Hafi Sallah ɗin suna da yawa. To akwai Hafi Sallah da ita waccan gangar Hafi Sallah take, ita kuma wannan Hafi Sallah.
15.
15 ita ce, bari mu ga wacce ma zan tsinto ma a 15 ɗin nan. 15 ɗin nan ma Auren Masoya.
Karanto mana amshin Auren Masoya tare da baiti ɗaya dal.
Ok.
Tal.
Auren masoya shi aka yi ɗaurawa, Audi gwani namu, lalle ka yi dacewa. Ummi ce amaryar ka, to sai kai riƙewa. Zaman amana alƙaro su da ƙauna. Ka ji amshin ta.
To, masha Allah. Wanne farin ciki ka ji yayin da aka ce tashar DZ Hausa TV sun zo suna ma interview akan sana'ar ka ta waƙa?
Yawwa, gaskiya na ji daɗi sosai. DZ Hausa TV da suka gayyato ni, kuma akwai gudunmawa sosai da zan kawo wa DZ Hausa TV ita ma. Akwai tsarabarta tana nan, Allah da ko
Na waƙoƙin ka kenan. To, ka taɓa yin bidiyon waƙa ne?
Eh, gaskiya na yi bidiyoyin waƙa kula adadi.
Sun kai kimanin nawa?
Eh, za su iya yin 25, za su iya yin 25.
Zuwa 30 ko 50?
Eh, ban dai kai wajen ɗan jarida. To dai a 20 ɗin dai.
To shi kenan, masu kallon ka suka ƙara gaya musu sunan naka.
Saifullahi Shanawa Jigawa.
Mun gode da kallon tashar DZ
Hausa TV, farin cikin al'umma.
Gaskiya ne. Mun gode.
Ita nake kallo, kai ma ka daure in ka je gida ka kalli DZ Hausa TV.
Mun gode.